A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, da yawa da dama mutane suna tambaya na babu wani ƙaramin project da za su sa kuɗi kuma ba tare da sai sun kawo jama'a ba, ma'ana ba tare da sai sun yi referral ba. Akwai wani sabon update wanda za a yi launching ɗinsa a wannan watan 14 ga wata. So muna ganin yanzu bai wuce kwana 4 ba nake tunanin, ko 5, tunda ina tunanin yau 7 ga wata ko 8, so dai na manta. So yan uwa, wannan project yana da kyau, duk wanda Allah ya bashi dama ya ƙoƙari ya yi rijista, ya jira lokacin da zai zo, sannan a yi staking. Wannan project ana staking ne a daga kimanin ton 1 abin da ya kai ton 2, ton 3, ya danganta da iya ƙarfinka. So kuma duk abin da ka saka za a ke baka 1% duk kwana ɗaya, a duk kwana 5 zai ake ƙara maka percentage. So kamar yadda muka yi Siyo Bison, duk wanda ya san tsarin Siyo Bison, wannan shi ma haka ne, amma a ƙarƙashin Ton blockchain yake. So in dai mutum yana da dama ya ƙoƙari ya shiga wannan project ɗin, zai taimaka sosai. Kuma za ka iya shiga da ɗan ƙaramin kuɗi. Yawwa, za ka iya shiga da ɗan ƙaramin kuɗi, za ka iya shiga kuma da babban kuɗi. Maimakon irin project ɗin da muke, manyan project ne wanda dai kowanne ana samun alkhairi gwargwadon fahimtar ka da project. So wannan project ku tsaya ku yi masa fahimta sosai. Yanzu zan nuna muku yadda ake registration kai tsaye. Idan a Telegram kake, zaka sami link ɗin wannan bidiyo a ƙarƙashin wannan bidiyo da zake yi. In kuma a YouTube ne, zaka samu link ɗin a description da comment section na bidiyon namu. Sannan a WhatsApp kake, shi ma zaka danna link, zai kai ka YouTube ka kallaci cikakken bidiyo. Wanda zaka danna wannan link ɗin da yake nan ƙasa. Idan ka danna, zai kawo maka option kamar naka, zaka danna wannan start ɗin. Idan ka danna start, zaka ɗan bashi lokaci. Gashi nan ya kawo maka wani guri, gashi nan da aka rubuta launch, sai ka danna shi. Kamar yadda kuke gani, zaka ɗan jira shi, zai ɗau ɗan lokaci ɗan kaɗan. Yayi daɗewa duniya shine minti 1. So gashi nan yana loading. Abinda za ka yi kai tsaye da zaran ya gama, so kun gani abin da yake faruwa yanzu, na riga na yi connecting ɗin wallet ɗina. Zan cire connecting ɗin da na yi domin in fahimtar da ku yanda ake yi. In ba haka ba, mutane ba za su gane ba. So kai tsaye abin da za ka yi shine daga nan sama nan gurin zai nuna maka a inda za ka yi connecting ɗin wallet ɗinka, amma ni yanzu zan muku amfani da wajen settings. Abin da za ka yi shine za ka zo ka danna wajen settings ɗin nan, sai in ka danna zai kai ka downloading ɗin, zai nuna maka ka yi connecting da Tonkeeper ko Telegram, amma dai abin da ya fi maka sauƙi ka yi connecting da Tonkeeper. Ga ta nan, zan zaɓe ta, sai ka danna kamar yadda kake gani. So zan danna ta kamar yadda kuke gani. Abin da za ka yi kai tsaye, sai ka danna. Abin da za ka yi kai tsaye, idan ya nuno maka wannan guri, za ka danna Tonkeeper. Ga ta nan kamar yadda kuke gani. Da ka danna, zai nuno maka no da yes ɗin nan, sai ka danna yes ɗin nan. Abin da za ka yi shine daman ka je Play Store ka yi downloading ɗin wannan Tonkeeper kamar yadda kuke gani, ga sunanta nan kuma ga logo ɗinta nan. Za ka rubuta Tonkeeper kamar yadda kuke gani. Abin da za ka yi, idan kai sabo ne, za ka danna wannan creating ɗin. Idan ka danna wannan creating ɗin, za su ce ka sa password guda huɗu wanda kake so kamar yadda kuke gani. Zan sa wanda ni ma nake so. Za su ce ka kuma maimaita. Idan ka maimaita, kai tsaye zai buɗe. Zai su ce ma za ka sa suna ne ko kuma ya. Bara in sa Kin Update tunda kwatance nake muku. So zan sa Kin Update kamar yadda kuke gani. Na sa Kin Update, zan danna continue kamar yadda kuke gani. Zan sa wannan continue din. To kun ga na riga da na buɗe wallet, gashi nan sun ce in yi connecting, sai ka danna wannan connecting din. Kana danna, za su ce ka sa wannan Face ID naka, idan password ne kuma za ka sa. Gashi nan yanzu ya riga ya yi connecting, gashi nan yana zagayawa. Yana gamawa shikenan, ka gama yin registration da wannan project. Kawai abin da zaka yi, zaka jira lokacin ne da za a zo a sai Ton. Insha Allah za mu tanadar muku da Ton sosai da sosai ga wanda za su yi investment a cikin wannan project. Wanda kuma ya san yadda zai ya sai Ton ko kuma ya iya sayan Ton a sauran exchange, zai iya zuwa ya je ya siya. So wannan idan ya gama zagaya, za ga ya wuce da kai. To amma wannan wallet din ban nuna muku yadda ake creating ɗinta ba, saboda gaskiya creating ɗinta, au ban nuna muku yadda za ku yi wannan verifying nata ba. Verifying yana da wuya. Idan ka bar ta haka, zaka iya asarar kuɗinka a koda yaushe, domin da ka canza waya. Kai tsaye za mu shiga nuna muku yadda ake verifying. Abinda zaka shine ga wani ƙasa nan an rubuta backup, yawwa, wallet, sai ka danna. Zaka ga wajen da aka rubuta recovery phrase, sai ka danna. Bayan ka danna shi, zaka ga backup manual, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. Idan ka danna, zaka danna wannan continue a nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Sun ka danna, za su ce ka sa. Ni na riga na sa fuskata. Abinda za ka yi shine ga wannan bayanan da kuke gani, sai ka yi screenshot kamar yadda kuke gani. Zan yi screenshot. Idan ka yi screenshot, wannan bayanan ka sani da ka rasa su, ka rasa wallet ɗinka da za ka yi da kuɗinka yake ciki. Sai ka danna ka ci continue. Abinda suka ce a nan, za ka saka harafi na uku Harafi na uku da na shida da na takwas. So bara mu je in nuna muku yadda ake saka harafi na uku da na shida. Kamar yadda kuke gani, so zan kalla a wayana. Idan ka je zaka duba a wannan screenshot ɗin da kai, akwai na uku, akwai na shida, duk a nambobi kowanne za ka da lambobinsa, akwai na takwas. Kana sa kana danna continue ɗin nan, shikenan ka gama. So abin da za ka yi shine za mu koma cikin Telegram namu mu nuna muku yanda kuma za ku ciri referral link ɗinku, kuma ku yi inviting ɗin mutane kafin lokacin yi. Abin da za ka yi, sai ka ɗan dawo nan ƙasa kaɗan da kuke gani, ga wani guri nan da aka rubuta copy copy. A nan ƙasa za ku ga an sa your referral ID. Wannan your referral ID shi za ku kwafa kamar yadda kuke gani. In kuka danna copy haka, gashi nan daga nan ƙasa an nuna muku copy. So za ku iya ajiye kuma a Telegram ɗinku kamar yadda kuke gani. Idan kuka danna kamar haka, ga wani guri nan da aka rubuta saving message, za ka iya danna. In ka danna ka ajiye shi a Telegram ɗinka, duk wanda kake so za ka iya tura. A nan da kuke gani, ga mutane nan da sauran bot bot da yake kan Telegram ɗina da group ɗina, gashi nan kowanne zan iya yin share. Allah ya taimake mu, ba mu sa baki ɗaya. Mutane kada su yi wasa da wannan dama. Da Allah a yi ma 'yan uwa sharing wannan bidiyo domin yana da matuƙar amfani.